الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقوله اسق يا زبير حتى يبلغ الماء الجدر.
To ajiya ana magana ne akan maganganu na shugaba alayhi salatu wassalam waɗanda ba su shafi ɓangaren isar da saƙo ba. To a kansa ake ta magana. Alƙali Iyad yake kawo gefuna na waɗansu ƙissoshi waɗanda za a iya kawo jayayya, waɗanda ba su da hasken sirrin shugaba a zuciyarsu, ko kwantan shugaba ya afka musu. To shi kenan ike ta kawo waɗannan kalamai domin ya yi wa duniya gata, domin ya taimaka wa bayi, ya tsamar da su daga halaka, ne ta yadda za su iya kiyaye matsayin annabta, ta yadda za su iya kiyaye janibin manzan Allah, ta inda za a iya tabbatar da tsarki da kamala da ɗaukaka, a tsarkake janibin annabi daga dukkanin wani abu komai ƙanƙantarsa na dauɗa. To ya ce a duk maganar da shugaba zai yi ta yau da gobe, ta mu'amala yau da gobe, in ka ji wani abu ya fito, sirrin Allah ne zai fito. In ka ji wani abu ya fito, maganar Allah ce za ta fito. Duk abin da ya faɗa, Allah ne masa izini. Ai Ubangiji cewa i wa ma yandiqu anil hawa, wa ma yandiqu anil hawa, nan gurin an game komai da komai malam. Shi Ubangiji bai ma wani rarrabe cewa kaza, a'a, in dai ka ji ya buɗe baki zai magana, Allah ya ce in huwa illa wahayin yuha, wahayi ne ni nake gaya mar, in ce da shi ce ne kaza. Ba ya ba da sample ba. Duk sanda aka tambaye shi, gashi ya tattara masa ilmul awwalina wa ilmul akhirina a kirjinsa, wanda shine ƙirjin da Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, na buɗe kirjinka, na yalwata shi, ya dora shi akan wani sikeli da billahi allazi duk ilimin mai ilimi ba zai iya gane martaban manzo Allah ba, ko kuma in sharhin ya annabi yake akan waɗannan mukaman guda uku: alam nashrah laka sadrak, wa wada'na anka wuzrak allazi anqadha zahrak, wa rafa'na laka zikrak. Kaga ukun nan sai dai a kalle shi, sai dai a ƙyale shi haka, a ƙyale shi da ubangijinsa wanda yi shi. Kai abin da za ka yi, ka gurfana a gabansa kai ta salati. Amma tun da ya ce da shi alam na sharaha laka sadrak, kaga sharhu sadri ya fi ƙarfinmu duk faɗin duniyan nan da duk duniyoyin Ubangiji. Ƙirjin annabi ya ilimin da yake cikinsa ya fi ƙarfin su gane shi. Wa wada'na anka wuzrak, wadu'ul wuzri, sai dai ka kyala annabi da ubangijinsa. Rafa'u zikiri sai annabi, sai dai ka ƙyale shi da hadaratu zati. Amma wallahi duk abin da ka faɗa bai kai bawo ba, ƙwaye tana ciki. To shi Allah ya gaya wa haka. To don haka magana kenan, in zai faɗi magana, Allah ne zai magana, da izinin Allah yake faɗa komai. Wada'iyan ilallahi bi iznihi wasirajan, Allah ne ce wasirajan munira. In ka faɗi magana da izini na ka faɗe ta, sannan kuma kai ne fitilar da ka haske gabar da yamma, kudu da arewa. In an ga haske, to daga gunka aka dosane shi. Duk abin da aka dosano, in dai ba daga gunka ba ne, sunansa duhu, sunansa duhu. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To shikenan, Alƙali Iyad ya ce to maganganunsa da ike mu'amala da mutane na yau da gobe, to waɗannan maganganu duk abin da ka ji shugaba ya faɗa, Daga Allah ne, kuma baya faɗa saɓani. To shikenan sai wani ya lallabo ya zo ya ce to ga wata kissa na Sayyidina Zubairu dan Awwam, sahabin manzon Allah ne. Yadda Sayyidina Zubairu dan Awwam yake da Annabi, shigen yadda Sayyidina Ali yake ne tare da Annabi. Mahaifin Sayyidina Ali dan uwan mahaifin manzon Allah ne. To shi kwa Zubairu mahaifiyarsa ita kuma ƴar uwar mahaifin manzon Allah ce. Sayyidina Ali dan mazazar suke da shi, shi kuma dan mace ne da dan namiji. Sayyida Safiyatu ƴar Abdul Muttalibi, Sayyidi Abdullahi dan Abdul Muttalibi, Sayyidi Abu Talib dan Abdul Muttalibi. Sayyidi Abdullahi yazo da zatin Annabi Muhammad. Sayyida Safiya ta haifi Zubairu dan Awwam. Sayyidi Abu Talib ya haifi Imamu Ali. To kaji yadda abin yake. To shikenan Sayyidina Zubairu dan Awwam ga gonarsa ina noma. To sai zama kusa da shi akwai wani mutumin Madina, dan Madina ne, shi ma ga gonarsa, gona da gona. To amma rijiyar da suke ban ruwa a gonar, a kusa da gonar Zubairu take. Idan aka zo sai ya zama Sayyidina Zubairu idan ya zuba ruwa a gonarsa, to sai idan wato shukarsa ta sha sai ta taho ta shi wannan mutumin Madina. To sai mutumin Madina nan ya tada rigima, yace shi fa bai yadda da wannan tsari. Ya za a yi a ce idan ka kunno ruwa sai gonarka ta sha sannan gona ta za ta sha? To shi kenan rigima sai ta zo, ya ka ce a tafi gurin Annabi. Aka zo wajen Kamilu Zaki, zai yanke hukunci. To shi kenan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama aka gaya masa duk abin da ya faru. Sai manzo Allah ya ce to abin da za a yi kai Zubairu, sai ya ce isqi ya Zubairu hatta ya bulugal ma'a aljadra, ko yace ka shayar da gonarka, wato har farko shugaba cewa ka shayar da gonarka idan ta zo daidai wato idan sawu, idan ruwa ya cika gonarka ya zo daidai idan sawu, to ka buɗe shi ya tafi gonar shi makocin naka. Haka manzo Allah ya ce. To shikenan wannan mutum dama munafiki ne, mai larura ne, bai san shugaba ba, ba shi da hasken Annabi. Shi dan adam ya mutum kurin yake gani, baya ganin wannan nuraniya rabbaniya da take tare da Annabi. Sai ya ce to shi gaskiya wannan hukunci fa bai masa ba. Kuma dalili ma da ya sa shugaba yanke wannan hukunci, saboda shi Zubairu dan Awwamu ai saboda dan uwansa ne, shi isa ya bashi gaskiyar cewa idan an kunna ruwa, ruwan nan ya taru a gonarsa har in ya zo idan sawu sannan shi a buɗe masa. To sai magana ta zo gurin manzon Allah, ga fa abin da mutumin can ya faɗa, wancan azzalumin mara mutuncin nan. Sai shugaba ya ce da Zubairu, Zubairu, to abin da zan gaya ma, idan ka kunna ruwa, idan ruwa ya shiga gonarka kada ka buɗe shi gaba ɗaya har sai ya kai inda ya shafe gonarka, in ya fita da kansa sai ya faɗa gonar wancan. To wannan hadisin idan mutum yana da larura a zuciyarsa, bai san hasken halifan Ubangiji ba, To sai ya ce an samu saɓani a nan. Ya da shugaba ya ce ga yadda za a yi, to ko fushi ne isaka dan wancan mutum ya faɗi magana manzan Allah ya canja hukunci? Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ko kaɗan. Halara ce take magana malam. To shine alƙali ya ce to kar a zo maka da nan gurin ka gigice, ko wani mahaukacin ya zo ya gaya ma ya ce ai ga abin da ya faru, ya kafa ma hukunci, ya kafa ma hujja. To ba haka ba ne. Alƙali ya ce duk sai mun yi bayani a nan gurin.
كما سنبين كل ما في هذا من مشكل ما في هذا الباب.
Kamar dai da sannu za mu bayyana abin da yake cikin wannan na daga abin da yake rikitarwa a cikin wannan babi.
والذي بعده إن شاء الله.
Da wanda yake bayansa in Allah ya so.
مع أشباههما.
Tare da makamantansu duk za mu yi bayani insha Allah.
وأيضا
Komawa wata magana.
فإن الكذب ما عرف من أحد في شيء من الأخبار بخلاف ما هو على أي وجه كان.
Kaga ita ƙarya duk sanda aka gano ta ga mutum a cikin kowane irin labari ne aka izo i faɗe shi, aka bi magana aka taran magana ba haka take ba.
استريب بخبره واتهم في حديثه.
To daga nan za a dinga kokwantar labarinsa, kuma za a dinga tuhumarsa a cikin hadisinsa, a cikin maganarsa. Duk sanda mutum komai mutuncinsa in ya faɗi magana aka bi ta aka ga ba haka ba ne, sai a dinga kokwantar maganarsa. Saboda aka yin sarefa ba abu ne mai kyau ba. Eh, ba a san sa.
ولم يقع قوله في النفوس موقعا.
Sannan kuma faɗinsa ba zai samu mazauni a cikin zukata ba.
ولهذا ترك المحدثون والعلماء الحديث عمن عرف بالوهم والغفلة.
To don haka ne ma malaman hadisi suka rabu da duk hadisin mutumin da aka san shi da wahami da kuma gafala da mummunar hadda da yawan rikici a cikin abubuwan da yake faɗa.
وكثرة الغلط مع ثقته.
Ko suka ne, ko ya kai ya haddace hadisan duniya gaba ɗaya, idan ya zo yana magana ana samun kokwanto, ana samun rikici, ana samu ya ɗauko wani abin ya gabza a wani abin, to za su ce akwai kokwanto, ba za a karɓi hadisinsa ba.
وأيضا
Komawa wata magana.
فإن تعمد الكذب في أمور الدنيا معصية.
Kaga ganganta ƙarya a cikin al'amuran duniya saɓo ne.
والإكثار منه كبيرة بإجماع.
Kuma yawaitawa daga cikin wato yawaitawa daga da ƙarya a cikin lamuran duniya babban zunubi ne.
بإجماع.
Da ijma'in malamai.
مسكت للمروءة.
Kuma mai zubar da mutunci ne.
وكل هذا بما ينزه عنه منصب النبوة.
To kaga gaba ɗayan wannan ya zama dole a tsaftace matsayin annabta daga wannan.
والمرة الواحدة منه
Sau ɗaya kuwa idan mutum ya yi ƙarya sau ɗaya,
فيما يستبشع ويستشنع
to yana dai daga abin da ake ganin wato munin wannan abu, ake ganin basha'ar abin, ake ganin muninsa.
مما يخل بصاحبها ويجري بقائلها.
Na daga abin da zai warware matsayin wanda ya faɗi wannan kuma yake wulaƙantawa da mai faɗar ƙaryar.
لاحقة بذلك.
Kuma mai riskuwa ce ita ma da wannan.
وأما فيما لا يقع هذا الموقع.
Amma kaga abin da bai tsaya a irin wannan matsayi ba,
فإن عددناها من الصغائر.
idan mun kidaya ta cewa wato ƙaramin zunubi ne,
فهل تجري على حكمها في الخلاف فيها؟
to yanzu tana gudana a bisa hukunci a cikinta, a cikin saɓani a cikinta.
مختلف فيه.
To wannan abin saɓani ne a ciki.
والصواب تنزيه النبوة عن قليله وكثيره.
Amma magana ta gaskiya, in ji alƙaliyan, sai an tsaftace matsayin annabta daga ƙanƙanuwan sarefa da kuma babbata. Ba annabin da ya taɓa ƙarya. Babu.
Annabi na Allah yayi ƙarya ba zai ba, zai ba. Shehi ya ce ko da auliya'u su ma Allah yana nesanta su, duk da ba ma'asumai ba ne kan wannan, amma Allah yana nesanta su nesa nesa kan abin da ya shafi ƙarya. Ya ita ƙarya ba ta da daɗi, ba a santa. To ballantana limamin da'iratun nubuwati gaba ɗaya, wanda Rabbul Izzati yake kiransa da alhaqu. Mallam shi fa alhaqu fa Allah ya ce masa zalika bi anna allazina kafaru tabu'ul batila wa anna allazina amanu ittaba'ul haqqa. Kaga waɗanda suka yi imanin nan haƙiƙa sun bi gaskiya. Waye alhaqu? Shine annabi, shine shugaba. To Allah ne kuma fa ya gaya mar haka. Ai billahi lazi idan ka samu sansa ya girku a ranka, sai Allah ya nisanta ka da ƙarya, ba ka yi ƙarya ba. In dai san annabi ya kafu a zuciyarka, wane kai da ƙarya? Wallahi ba za ka yi ƙarya ba.
وسهوه وعمده.
Da kuma rafkanuwarsa da kuma gangancinsa duk babu. A ce ya yi ƙarya ko ku ya faɗi wani abu da ba haka ba, ba da sani ba, shi ma ba zai taɓa yi ba. Kaga dai in baka sani ba, ai ma rangwame ko? To ko a wannan ma shugaba ba zai taɓa faɗa abin da ba haka ba. Balle kuma i faɗa abin da ba haka ba ina sani? Babu wannan. To daga nan ne ma farko fa mutane ya kamata su san cewa wai akan wani zati, akan wani layi Allah ishata Annabi Muhammad. Daga nan zaka fara ganowa tukunna. In ka ɗauko wannan kana wai ko wata gogayya ike yi da a auna shi da irin yadda ɗan adam yake, ba za ka je inda ake so ba. Akwai yadda Allah ya shirya shi. Ai ko mu nan mutane da muke rayuwa, baka ga kowa da yadda Allah yake yin sa ba? Eh? Ba ga kowa da yadda Allah yake shirya shi ba, yake tsara shi, kuma in ya taso akan wannan layin zai ta tafiya ba zai saba ba. Ka gani? Tsari ne, shiri ne na Allah. Kuma irin wannan tsarin da yake yi, kofarsa a buɗe take, kai ma yau sai Allah ya tsara ka akan wannan. To ballantana wanda shi kuma sam ko a da'irar annabta ko a da'irar walittaka ko a da'irar kowane mukami, Allah bai taɓa yin mutum a wannan layin sai layin sa shi kadai. Dama mukamai ba a jere a jere suke ba. Yanzu inda makamai suke ƙasa-ƙasa, sai ka ga mambobin wannan mukamin suna da yawa. Ko? Yanzu talauci ma ba mukami ba ne? Na cikin mukamin talauci mutum nawa ne? Za su yi rugu? To amma kaga akwai na gaba da shi wanda shi dan adam ya fi son wancan mukamin, kamar ya fi tsada. Kuɗi kenan ko? To masu kuɗi ya kaga su ba su da yawan talakawa. Haka haka da'ira tana arha, mutanen ciki suna yawa. Idan tana tsada to mutanen ciki tsukewa suke yi. To ɗauko tun daga mukamin mutanen kirki salihai. Yanzu ka san yawan salihai a duniya? Ba su da iyaka. To shi kenan, to suna nan salihai da yawansu. A ciki sai Allah ya zaɓo waɗansu sunan ku auliya'u. Ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Waliyai, wa ya san yawansu a duniya? Ba wanda ya san yawansu, saboda ita ma har yanzu dai matattakala ce nan ake tahowa. To shikenan ana tafe siddiƙai fa muƙamin siddiƙanci, sai kaga shi ma da yawa waɗanda suka kai muƙamin siddiƙanci da yawa. Muƙamin kamala, manzo Allah ya ce wanda suka kai muƙamin kamala a cikin mazaje ma suna da yawa. To yanzu taho da ka tsallako da'irar annabta, to ka zo fa inda aka so masa jaddanja kuma. To su za a iya gaya ma a ce su 100,000 ne da 20,000 da 4,000 a duk yawan kaunu gaba ɗaya. Su ne waɗanda Allah ya ce ko waɗannan duk wanda na ba mukami in dai ba a cikin ku yake ba to baya da ku yake. Annabta. To shikenan sai Aka sake sa wata matattakalar, sai abu ya kuma matsewa. Shikenan sai aka ɗebi waɗansu aka ce to ko kuma za mu ɗebe ku yanzu, za mu tura ku gurin mutane ku jawo su zuwa ga da'irar halara. Ba su ne rusulu ba, manzanni. To shikenan manzanni su 313. Allah ya ce a cikinsu akwai wanda na baka labari, a cikinsu akwai wanda ban baka labari. To shikenan ana tafi sai Allah ya ce to da'ira za ta ƙara tsukewa, saboda za a ɗebi waɗansu mutane ƙwaya huɗu ko biyar, za a ware su, su kuma wa'yancan manzannin in suka gansu sai sun cire musu hula, sai sun rankwafa gabansu. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, ulul azumi minar rusuli, su huɗu ne kacal duk faɗin kaunu gaba ɗaya. Sannan sai alfardul faridu, shi kuma ɗaya ne tak a ciki, ba su biyu ba ne. In ka leƙa da'irarsa ba kowa sai shi kaɗai. To wannan shirin da aka yi na zama makaɗaici a cikin wannan da'irar, kai ka san me ake nufi? In za ka yi wasan ka kakka zo nan ɓangaren, ka tafi can wani gu da ake yin wasanni. In kana so ka nuna kai masani ne, malami ne kai, nan gurin salati ake yi a nan salati ake yi nan gurin. Kakka kawo ka ce ai ni nan zo mu tattauna da kai akan nan gun, ba kai sabo wallahi. Wanda iyi mu gaba ɗaya mai jin ƙasaitan nan, mai jin kiburya'un nan, nan ne gurin kallonsa. Shi yake kallo duk motsinsa da kaiwarsa da komowarsa. Allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina. Shi yake da zarafi da nan gun. Kai ka isa wani abu a nan? Ba kai isa komai ba wallahi. In ka zo za ka yi abinka, kana jin fa masana abin ne fa su Abu Madinal Gausu ya ce su wataran ne kurun wani haɗiri ya zo masa, ya ce zai shiga halwa, zai hidimar salati da hailala, cewa Allah ya buɗe masa gano haƙiƙar Annabi Muhammad. Ya ce kawai sai gani tsakanina da halar shugaba, hijabai 1000 ne tsakanina da su da ita. Ya ce wallahi in na kusanci na farko, in na ƙone ko gaiba aka shiga ba za a ganni ba. Mutane kowa ya sa nutsuwa da kyau. Akwai abin da Allah ya iya shata maka ko a nan duniya, kai akwai wanda kai an ce zo kai magana a kansa, me za ka iya cewa? Eh, me za ka yi? Yanzu misali a yadda muke nan, misali ko sojojin baka, 'yan siyasa ko 'yan wani menene, me za su yi da shugaban ƙasa Amerika in ya yanke hukunci? In suna su zo su dinga suka, su dinga suka shugaban ƙasa Amerika, a zo a tattauna da abin da ake yi yanzu a rediyo, a ce wai za a yi fashin baki akan siyasar duniya. Yanzu in kun zo kuna ta wannan maganganun, su suna saman sama, ko kuna ƙasan ƙasa ta bakwai, me za ku yi musu? Maganar ku za ta motsa wani abu za to harri ku sakinan? Ba za ta iya ba. To wannan a duniya ne wanda tare a rana ɗayan Allah ya ga dama duk sai ya raɗe ku gaba ɗayan ku biya kashe ku. Yaya da'iratun nubuwa kuma ƙudubu da'iratul wujudi gaba ɗaya, wai ka ce wai kai kana da wani abun faɗa ko za ka gaya wa mutane wani abu su mu ko wannan karatuttuka da muke yi, mu ne muke amfanuwa da kanmu da kanmu. Wannan duniya ce wacce billahi lazi ba wani ɗan adam da ya sai ya raɓa wannan gurin. In kaga ka raɓi wannan gurin, salati kake ta aikawa da shi, kana ta salati, shi ma duk rahamaniyar dai kanka za ta dawo ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko za ka ƙara masa wani abu? Za ka ƙara masa komai ba. To naka duk waɗannan abubuwa amfanin kanmu ma yake dawo. Kiyaye shugaba malam, kiyaye alfarmas, Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
إذ عمدة النبوة البلاغ.
Domin umda ginshikin aikin annabta shine a karɓo sako daga Allah a gaya wa bayi.
والإعلام والتبيين.
A sanar da mutane cewa Allah ya ce kaza, ya ce a gaya muku kaza. Ko? Inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara. Ina umarta ku ku yanka saniya. Sai suka ce to ka tambayi Ubangiji mahi ya take saniyar. Ya qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru nazirin. Innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamutadun. Haka idin ga fada, idin ga su ce kaza, ya karɓo sa ilami daga Allah ya sanar da su. To aikin annabta kenan.
والتبيين.
Da kuma bayyanawa in abu ya rikice menene fuskar gaskiya a cikin abun, sai annabin Allah sai ce da su wannan abun kaza ne.
وتصديق ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم.
Kaga gazgata kuma abin da manzon Allah da kuma gazgata abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
وتجويز شيء من هذا قادم في ذلك.
Eh, to kaga wannan shine aiki na zahiri wanda muke kallo shugaba yana yi, ya isar da sako, ya ba da sanarwa, ila da tabyin shine a dunkule cikin faɗin Allah da ya ce huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, ka gani, wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata. Wannan aikin malam in ba manzon Allah ba ba mai iya yin sai shugaba. To su ne waɗannan abubuwa da manzon Allah zai zo da su. To
وتجويز شيء من هذا قادم في ذلك ومشكك فيه.
To ka zo ka ce wai mai wannan mukamin zai faɗi magana kuma sannan maganan nan, to wai me dalilin da isa ɗan adam zai faɗi magana abu maganar a gaba haka take ba? Ai gajiya wasu ce gabarin idrakin ita hakikar gaskiyar, ko ba haka ba ne? Inda ya gano gaskiyar sai ya faɗi gaskiyar ai. To saboda rauninsa shi ba zai bi idrakin hakikanin abin da yake na gaskiyar ba. To iya abin da ya gani ai shi zai zo ya faɗa. To kaga idan ya zo ya faɗi wani abu aka bibi abin aka ga ba haka ba ne, gajiyawarsa ta zo, rauninsa ya bayyana. To shi ku shugabanmu fa akwai gajiyawa ta wajen wanda shi karatun ma gaba ɗaya ilamun ma a hannunsa Allah ya ajiye shi. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To aikinsa kenan shi. Saboda kuma guzurin da aka yi masa ya taho da guzuri daga fadar Allah. Allah ya ce wa Allah maka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Ma lam takun ta'lamu iya na karatu kurin? A'a, ba iya na a karanta din, shi practical din yana koya a gurin sa ba. Ya karanta kuma ya ga ainihin abin da ya karanta din.
الله.
Eh, wannan shine shugaba. Yasa idan an zo yana cikin mihrabu na gidan liman sai ya ce fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum, na rantse muku da Allah har tsoron Allah zuciyarku ma ina kallo.
صلى الله.
To wanda yake ganin tsoron Allah zuciyarka, to me zai zo ya gaya ma kuma ya ce an bi abin an gaba daidai ba ne? Eh, ai duk sababin da zai faɗi abin da ba daidai ba Allah ya kawar da shi. Yanzu ka duba irin abin da ake yi na hanyoyin yada labarai, je kagun 'yan jarida, na yadda za a bu a gano gaskiyar magana. Ɗan jarida kaga ana ruwan bama-bamai amma ya sa wannan press ɗin a jikinsa, alama shi ɗan jarida ne, kar a kashe shi, don ya je i gano maganar gaskiya ya yaɗa wa mutane. Amma a haƙiƙa sai an samu ƙarya ta fi dubu a cikin abin da zai faɗa saboda wahala. Shi kuma shugaba duk motsin ƙauna Allah ya sanar da shi, duk motsin fili da na ɓoye ya sani, kuma Allah ya ninke shi a zuciyarsa, ya ce i gaya mana saƙon Ubangiji. Sa mutane a girmama shi.
Girmama shi. Duk ƙoƙarin ɗan adam na ya samu gaskiya, wata rana sai ya shirga ƙarya. Amma shi fa yana cewa ya rama lakutal arshi wa huwa bi batun, wanda yake kallon masarauta al'arshi, ina cikin Madina a zaune, ina cewa da kuna ganin abin da nake gani, da in an ce ku kwanta ku yi jima'i da mata ba za ku iya ba. Da kun ga abin da nake gani, kun san abin da na sani, in ji shugaba, ice in kuka dinga kuka ba za ku ƙara yin dariya ba har ku mutu. Ice da kun san abin da na sani, idan kuka dinga ɗaga muryarku da ambatan Allah sai zuciyoyinku sun farfashe kun mutu. Shi kuwa ya haɗa aljami'u bainal haqiqati wa shari'ati, ya ɗau bayi ya riƙe, ya ɗau sirrin zati ya riƙe, kuma ina tafa daidai wa daida, ba taɓa ganin mai kamala kamar sa ba, alayhi salatu wassalam. To shi yasa maganar wai a zo a ce wai zai faɗi magana kuma wai a ga wai ba daidai ba, to san ma ba a kera shi ma a wannan layin ba.
نعم. مناقض للمعجزة.
In ka ji ya faɗi magana ya ce za a yi kaza kafin a tashi kiyama, to billahi lazi ko lokacin kiyama yayi sai Allah ya dakatar da kiyamar an yi abin da ya faɗa sannan za ta je ta.
صلى الله عليه وسلم.
Kwarai. Isa ya ce wata juwiza haza qaduhum fi zalika, ka ce wai ka halatta wani abu, wai shugaba zai faɗi wata magana wato wai a cikin lamarin duniya, to me suka ne ga mukamin annabta ai.
ومشكك فيه مناقض للمعجزة.
Kuma mai sa kokonto ne, kuma sannan mai warwarewa ne da sirrin mu'ujiza.
فلنقطع عن يقين بأنه لا يجوز على الأنبياء خلق في القول.
To yanzu mu yi yanke, in ji alƙali yana umarni, ice mu yi yanke an yaƙinin kan mukamin yaƙini, yaƙinin ma na saman sama, ne haƙƙul yaƙini, bi annahu, da cewa lamarin da sha'anin, la yajuzu alal anbiya'i khulfun fil qawl, ba zai yi kwata-kwata annabawa su faɗi saɓani ba, zai yi ba.
نعم. في وجه من الوجوه.
A kowace fuska, ko fuskar duniya ce ko fuskar lahira ce, ba za su faɗi saɓani ba.
لا بقصد ولا بغير قصد.
Ba da nufi ba, ba da wani nufi ba.
ولا نتسامح مع من تسامح في تجويز ذلك عليهم حال السهو فيما ليس طريق البلاغة.
Alƙali iya ce kada ba za yiwu mi ƙasa a gwiwa irin tare da waɗanda suke su akwai ƙasar a gwiwarsu a cikin halatta haka. Wasu suna nan suna sallah, suna nan suna azumi, suna nan komai da su ake yi, amma manzilar annabi a zuciyarsu bata kai inda Allah yake so ba. Suna kallon annabi da wani irin ido wanda da sun je ga Allah za su tarar wancan ayyukan da suka yi Allah ba ruwansa da su, dan ba su gano masa ainul haqqi, sahibul haqqin rabbani. To sai ka gan shi da wannan idan. Eh wallahi. Kada mi ƙasa a gwiwa tare da irin mutanen nan da su ‘yan ba ruwana.
نعم.
A zo ana magana ta sha'anin annabi, ka ji ana ba da labarin shugaba, ka ji kamar wani labarin wani ɗan siyasa yake faɗa. Uzubillahi. Allah akwai maganganun da kwata-kwata ba a faɗa su a haƙƙin annabi. To yanzu ko za ka ji sun zama ruwan dare a bakin mutane. Uzubillahi. Allah kiyaye mu. A cikin ba za mu yi haka ba a cikin waɗanda suke halatta haka ga a gare su su annabawa a halin wai rafkanuwa. Rafkanuwan me to? Ta ya zai rafkanuwa? Wannan dukkan iliminsa waye santa? Wanda dai zai fito ka duba tinja-tinjar da aka yi kafin a fita ba da a fita Uhudu. Ana suna a fita ice kar a fita mu zauna. Aka tirsasa aka suka ce ai su kawai a fita.
Ya sako kayan yaƙin, suka zo suka ce kuma a haƙuri a zauna. Ya ce a yi haƙuri mu fita gaba ɗaya a tafi, amma dai a yi haƙuri. Ka duba wannan hali da aka shiga, hali ne mai jijjiga zuciya, mai girgiza hali. Inda wani abu ya wa shugaba nauyi, isa hau a ran nan zai isa hau. Amma da ya zo filin Uhudu, ya shirya sojojin yaƙi, ya ɗebi rummatu ya kai su sama, da kansa ya hau dutsen. An ka je ka hau don ka dace da inda shugaba ya tafiya. Ya hau dutsen ya ce ku tsaya a nan, ina so kar ku sauko, galabna au gulibna, kar ku bar gurin nan, an kashe mu gaba ɗaya ko mun kashe kafirai gaba ɗaya, duk sababin da zai sa ku sauko na toshe shi, kan ku sauko. Kai da ka jin maganar wannan, ka san magana ce wadda ike yi da harshen zatin Allah. To shikenan, a nan gurin tare da irin halin da aka shiga, da Khalid ibn al-Walid ya shigo, suka taho da rundunar kafirai, shine ka'idinsu, shine kwamandansu a ran nan. Da ya tsaya ya kalli shirin da annabi ya yi, ya ce da su, yau wanda ya shirya sojojin nan a yau a doron ƙasa babu mai hankalinsa kaf. In ji kafiri fa wanda bai musulunta ba a lokacin. Ya ce in dai kowa ya tsaya ya riƙe abin da ya umarce shi, ya ce wallahi ba za mu ci nasara ba a yau. Yau mun shigo ramin mutuwa gaba ɗaya, domin na hanga babu makarɗaɗa guda ɗaya inda za mu ci nasara a filin yaƙin nan. Wannan shine annabinmu, wannan shine shugabanmu malam Khalid ibn al-Walid. Wannan shirin da annabi ya shirya salon ya fagen ya shirya waɗannan sojojin yaƙin nasa shine dalilin da isa Khalid ibn al-Walid ya musulunta. Yace kai, gwara rabu da kowa kama wannan. Ƙwarai. To shine bayan da aka gama yaƙin Uhudu, ya tafi gurin shugaba, ce na zo zan musulunta, da shi da waɗansu suka tafi, duk sai aka laƙana musu kalmar shahada. Yace amma ni ya Rasulullah, ni gaskiya ni laƙana min kalmar shahada ba zai wadatar ba, saboda yadda kake da mukami a gun Allah, sai dai ka gaya wa Allah imin gafara, imin afuwa, saboda barnar da aka yi maka gaba ɗaya a ranar Uhudu ni ne na jawo ta. Saboda shirin da ka shirya, na ga ƙofa ɗaya ce za a samu nasara idan na dutsen nan da ka ɗora sun sauka. To shi ku dama tuni ya gaya musu kar ku sauka daga nan, galabna ugulibna. Ya riga ya hango Khalid ibn al-Walid ai tun yana cikin kafuran, ya gama karance karatun zuciyarsa, ya toshe masa hanyar da zai samu nasarar. So kuma suka ce ai sai mu sauka ina. To saboda haka ya ce sai dai ka neman min gafara Allah ya gafarta min abin da na yi maka a ranar Uhud. Sai manzo Allah ya ce al-islamu ya jubbu ma qablahu. Karka damu, a yanzu in dai ka faɗi kalmar nan kace la ilaha illallah, ka faɗi sunana Muhammadur Rasulullah, to ba ma sai ne magana ba, an yafe mu, an yafe ma. Aka yi gaya mar. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Don mu ƙarasa.
نعم، وبأنه لا يجوز عليهم الكذب قبل النبوة.
To haka fa maganan nan take. To waɗanda ma aka ce ba zai yiwu su faɗi saɓani ba kafin annabta, to ya bayan annabta, bayan an aiko su kuma?
ولا الاتسام به في أمورهم وأحوال دنياهم.
Su annabawa ba za ma su siffantu da abin da ba gaskiya ba a cikin al'amuransu da halayen duniyarsu gaba ɗaya. Ba shine aka ce Sayyidina Musa alaihi salam yana cikin kiwo, to wata akuya daga cikin awakinsa sai ta yi zauta, ya bi ta zai kamo ta, Tana ta gudu, tana ta gudu, da ya ƙure mata gudu saboda annabta ya kama ta. To da ya ɗauko ta sai ya saba ta a wuyansa, sai ya taho da ita. Ina ce ya nabi Allah da ƙafarta fa, ka ja ta mana. Yace ai gudun ba ita ta, ni gani na ne yasa ta dinga gudu. Da haka ba ita ta jawo kanta ba, ni na jawo mata gudun. Da haka ni zan ni yau jaban ɗauke ta kai ta cikin yan dabba ma ba zai mata saɓani ba. Wanda shi kuma idan ya ji sunan shugaba sai fashe da kuka. Shi kuma alayhi salatu wassalam. To mu karasa.
لأن ذلك كان يدري ويريد بهم.
Domin wannan idan an ce za su yi haka zai wulakantar da matsayinsu, zai sanya kokonto a cikin lamarinsu.
وينفر القلوب عن تصديقهم بعد.
Zai kore zukata gabarin a gazgata su bayan an gazgata su ɗin.
وانظر أحوال عصر النبي صلى الله عليه وسلم من قريش وغيرها من الأمم.
To bawan Allah ka tsaya ka dubi halayen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Qurayshawa da waɗansunsu daga al'ummatai.
وسؤالهم عن حالي بصدق لساني.
Da kuma yadda suke tambayarsa, suke tambaya kan halin annabi da gaskiyar harshensa. Hirakalu dai ya gama ba mu labari ko? Da aka kirawo sarkin Makka Abu Sufyan, ce tambaya zan maka, ga wasiƙa daga garinku ta zo, ana ce da ni aslimta salam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Yace magana ce majajjawa take sa ni, da haka nake buƙatar in ji labarinsa. Ce ka gaya min magana ta gaskiya a kansa. Yace ya taɓa faɗar abin da ba gaskiya ba? Yace bai taɓa faɗar ƙarya ba. Inji Abu Sufyan. Abu Sufyan ce so yake, ya ce so nake in ji an zo gabar da zan iya sukansa, amma babu dama. Ba dama. Ce duk abin da aka tambaye ni, wallahi in an tambaye ni sai dai in ji gaskiya zan faɗa. Yace dan nasaba ne, nasabarsa mai kyau ce. Ce kana ausaduna nasaba. Yace addi ya fi mu kyan nasaba gaba ɗayan mu. In ji Abu Sufyan. Masu sukan nasaba annabi, ku shirya abin da za ku gaya wa Allah. Ku tuna abin da za ku gaya wa Allah. Idan ma ya kun samu damar da zai magana da ku. Ai akwai wanda ya ce la yukallimuhumullahu. Wallahi ba za mu yi magana da ku ba. Gashi dai yana cewa ya ce duk nukan mu yafi mu nasaba mai kyau. Yace ana Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Haka ya dinga cewa, ya dinga tahowa, ya ce ya dinga tahowa, na dinga tahowa, min nabiyin ila nabiyin, daga annabi zuwa wani annabi.
وما عرفوا به من ذلك واعترفوا به.
Da abin da aka san shi da shi na daga wancananka, da kuma abin da 'yan zamanin suka dinga furuci da shi.
مما عرف واتفق النقل على اسمة نبينا صلى الله عليه وسلم منه قبل وبعد.
Kaga dai wani ɗan adam ya rayu a zamanin ɗan mutane waɗanda suke ƙishirwar jininsa su kashe shi, babu irin shugaba. Amma fa ba fa su sai da na Abubakar ne suka sa masa Aminu ba fa. Su kafiran ne suka sa masa Al'amin. Ranar ta hakimi ce haza Muhammadu Al'amin. Wannan shine Muhammadu Al'aminu amintacce. Da raƙumi ya sujada a gabansa ya kama kunnensa ya ɗaga shi. Da ya ɗaga ya ce duk halittarsa mai da ƙasai sun san ni amintaccen Allah ne. Ce sai masu ɓarna ta ɗan adam, ta mutane da aljanu, su ne suke jayayya. To su ma ko jayayyar za su sun san ƙarya suke faɗa. Ƙwarai, shi masumi ne, shi amintacce ne, ya ishe ka daga mu'ujizarsa ai. Yanzu ba zama muke nan muna yin zancensa ba, ‘yan uwa da kasassan duniya suna ji, kowa ina ji Ya san akwai wani soket da aka jona masa da yake tafiya zuwa halar zati. Ƙwarai.
مما عرف واتفق النقل على عصمة نبينا صلى الله عليه وسلم منه قبل وبعد.
Na daga abin da aka sani aka yi ittifaki a bisa naƙali bisa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne gabanin annabtar da bayan annabtar.
وقد ذكرنا من الآثار فيه في الباب الثاني أول الكتاب.
Malam, lokacin fa da aka haifi shugaba, yadda ka gan ana yin Safa da Marwa, haka ɗan adam ike shiga gidan Sayyida Amina yana fitowa. So ake aje a gan shi. Yahudawa suka dinga zuwa suna ganin su. Ranar da ta ɗauke shi ta tafi da shi Madinatul Munawwara, Banu Najjar, Sayyidul Wujud ya faɗa cewa a can ne ya fara shiga ruwa ina ninkaya. Ya ce idan ya shiga ruwan nan kan ya fito an yi ruwan ƙawanya, saboda jira ake ya fito don a gan shi, bayi su gan shi, ji daɗi. Bayan da sha'anin ba ɗan ƙarami ba ne, da Allah zai mana kashe fiye hasko mana yadda ya rayu, da ɗan adam ya yi kuka. Ranar da izo hajjin bankwana, kafin ya iso wajen Safa da Marwa, ba inda za ka sa tsinke a gurin nan. Dukkanin jawari da matan aure da bayi da mutane an yi sau, ana jiran cewa fa in ya gama ɗawafi nan zai zo.
الله.
Kowa buƙatar su ya ido biyu da shugaban nan. Duk da ya gilma ta gaban ka kenan, ji kake kun gama da Allah lafiya. Ke yau ka gan shi da idanka. Aka dinga shigowa, aka dinga a Mash'arul Haram, dama shi ake bi kurum. Aka ce ai nan yana nan a Mash'arul Haram, kuma yanzu daga nan wajen jifa zai tafi. To nan fa da yana taguwar tana tsugune, al'umma ba a san iya adadin ɗan adam ɗin da yake gurin nan ba. Sai ya ga abin da ya fi dacewa ya ɗaga ta ta tashi tsaye don kowa ya gan shi. Yana miƙe wannan malam Allah yana fazkurullaha indal mash'aril harami. Sai aka dawo ana ya Rasulallah, ya Rasulallah, an shiga hali. Malam ba manzo Allah ba wasa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. To kafin annabta da bayan annabta duk ma'asumi ne. ‘Yan uwansa annabawa ma'asumai ne.
وقد ذكرنا من الآثار فيه في الباب الثاني أول الكتاب ما يبين لك صحة ما أشرنا إليه.
Hakika mun ambata na daga hadisai wato asaru a cikinsa a babi na biyu a farkon littafin nan, abin da zai bayyana maka ingancin duk abin da muka yi maka ishara zuwa gare shi. Eh, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba, Allah ya ƙara mana sallamawa, Allah ya ƙara mana imani. To kuma rana ita yau, ran Alhamis, zan muka yi karatu to za mu yi hatama mu ajiye, sai kuma idan Allah ya samu dawo bayan sallah. Eh, ran Alhamis za a rufe karatu. Eh, da jiya ɗauka nake jiya za a yi hutun, to sai aka ce sai rana ita yau. Don Allah ya kai mu rana ita yau, to kuma za mu yi addu'a a ran Alhamis. Eh, ba Juma'a ba za a yi ba, marai kuwa ran Alhamis za a yi hutu. Sai Allah kuma ya dawo da mu bayan sallah. Allah ƙara annabi wasila da farila, ƙara annabi wasila da farila. Maulana Shu Allah Rasim, Allah saka masa alkhairi, saka masa alkhairi. Allah ƙara mana ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam, biya mana bukatun ba marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka inganta lafiyar mu. Fatiha da Salatul Fati.